Kuma ya kamata INEC, hukumar zaɓe, ita ma ta yi koyi da hukumar zaɓe na Amerika wajen tsaye da gaskiya da riƙon amana. Ka duba zaɓen fa, a ranar da aka yi shi a 12n dare kowa ya san shugaban ƙasa, amma Najeriya sa ɗauki kwana 3 ana nuku-nuku, kwana 3. Ku tuna Amerika ba wajen state 50 ne, state 50 ne. Kai, wata state ɗin ma da ga wata state ɗin ma suna da bambancin lokaci wajen awa 6, saboda faɗin Amerika awa 6. Wata state tsakaninta da Ghana ya fi Saudi Arabia, kuma state ɗin Amerika ne. In ka hau jirgi sai ka awanni, amma cikin 12n dare an san Donald Trump shi ya ci. Amma me yasa Najeriya in aka yi zaɓe ranar Asabar, a jira Lahadi, a jira Litinin, a jira Talata, sai Laraba? A aina me kuke yi? Magudi ko magudi? Saboda ba ku tsoron Allah, ana ba ku cin hanci, kuna juya akalan zaɓe. Shine kawai, shine a suna jira a saya, suna jira yadda a samu dama a juya. Wallahi ku ji tsoron Allah, haƙƙin talakawa ya ishe ku. Ai ga abin da yake samu su, ka daidai ko sai kun ji abin da yake samu su. Ka gama tara kuɗin haram ɗin, ba ma yana faɗa so sani. Ai muna da labari abin da ke samun daidai dokin ku. Ku tara kuɗin haramun ɗin, ku canja wa talakawa alƙaluman da suka zaɓa. Su zaɓi bari ku ba su baƙi, ba ba kuke yi ba. Su zaɓi bari ku ba su baƙi, ku ci gaba. Inda rabbaka labil mirsad, Allah yana na a madakata. Ka ƙarici tsiyanka, ka ƙari cin hancin, zaka zo, zaka zo, zaka zo. Yawwa, haka wannan babban darasi ne ga hukumar zaɓe, ga talakawa.